Labari na kashi na uku. Wani kallo ta mun wanda na rasa gane na wulaƙanci ne ko na raini. Haka zalika ta tsaya cak, ita ba ta gaba ba, ita ba ta baya ba. Ni kuma fuskata ba ta canza daga yadda na zo mata ba. Da fara'ata na ƙarasa wajenta, buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Lafiya?" Cikin mamaki na ce, "Haba Mairo, ko kin manta tafiya kika yi?" Sai ce min ta yi, "To ka zo amsar tsaraba ne?" Cikin fara'a na ce mata, "Na zo tarbar baƙuwa dai." Ina faɗi ina ciro tsiren da na siyo mata wajen mai nama. Da ni da tsiren wani kallon uku saura kwata ta yi mana. Daga nan ta ja wani shegen dogon tsaki ta shige gida abinta. Jikina a mugun saɓule, na rasa abin yi. Haka na ja jikina na bar ƙofar gidan ina tafiya ina rangaji. Washe gari. Washe gari muna zaune a dandali. Aiko abokaina sun yi sun yi in ba su labarin yadda muka yi da Mairo. Ni kuwa sai kauce-kauce nake, na ƙi gaya musu. Ɗaga kaina da zan yi in kalli gabana, mai zan gani? Mai race ta yo kanmu a fusace tare da wasu 'yan sanda guda uku na biye da ita. Tana zuwa kanmu ta nuna ni tare da faɗin cewa, "Gashi nan." Ni ko mai zan yi? Take fitsari ya kuɓuce mun tare da miƙewa, jikina na rawa. A zuciyata na ce, "To ni ko me na yi wa Mairo?" Ku biyo ni a cikin labari na gaba, domin kuwa gobe ma da labari.